Waɗanda suke da matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, wanda ke ɗauke da ɗaya daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, wato alwakil. Kenan hudubar mu za ta yi magana ne akan tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkali babban ibada ce wadda ita ce mataki mafi girma a babi na tauhidi, wanda duk mutumin da ya tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuransa, to haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya isan masa akan komi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah ya isan masa, ya isan maka akan abin da kake tsoro, ya isan maka akan dukkan bukatunka, ya isan maka akan rashin lafiyar da ke damunka, ya isan maka akan rashin lafiyar da wani naka yake yi, da sauran ababe da yawa waɗanda ba za mu iya ƙirga su ba, wanda za su shigo ƙarƙashin tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala da isan Allah ɗin akan komi. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo a gare shi, yabo wanda ya dace da shi madaukakin sarki, da kuma jinjina ga mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa. Huɗuba tana cewa bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa, kuma kada ku mutu face kuna musulmi. Domin mutuwa a cikin musulunci babbar daraja ce, babbar kima ce. Muna fata Allah ya azurta mu da wannan. Ya ku bayan Allah, ku sani dogaro ga Allah subhanahu wata'ala da tawakkali a gare shi shine samun yaƙini da girman Allah subhanahu wata'ala bisa rububiyarsa da uluhiyarsa akan rayuwa da take samammiya a wannan duniya har ma da ta gobe kiyama, da duk abin da ke faruwa a wannan duniya. Tawakkali ga Allah shine yanke wato zuciya ta ɗan adam daga dukkan wani abokin halitta a duniya, ya allaka ta ga Allah mahalicci shi kadai. Jin cewa duk abin da ya same shi kowane iri ne daga Allah ne, kuma Allah tabaraka wata'ala haka yake so, abin da ya hukunta daidai ne a gare shi. Wato shine gaskiyar dogaro ga Allah subhanahu wata'ala wajen janyo amfani ko wajen janyo abin da yake akasin haka. Wato tawakkali ga Allah imani ne da kuma natsuwa da kuma samun kwanciyar hankali tare da Allah madaukakin sarki, da buri wanda yake tattare da ma'abocin tawakkali dangane da al'amura da Ubangiji subhanahu wata'ala yake tsara masa a nan duniya, haka ma abin da zai samu a gobe kiyama. Sa'id ibn Jubairin, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yana cewa wato at-tawakkulu ala Allah jima'ul iman. Dogaro ga Allah madaukakin sarki shine tattaruwar imani gaba ɗaya. Idan kana buƙatan imani, to duk wanda yake da tawakkali ya tattaro imani gabaki ɗaya. Domin daga lokacin ne tawakkalinka zai baka dama ka yadda da kaddara da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sako maka da ita, ko ta alkhairi ko akasin haka. Saboda haka dogaro ga Allah, ya ku bayin Allah, shine mafi cika na nau'ukan ibada, sannan matsayi ne mafi girma daga cikin matsayin tauhidi. Ibn al-Athir, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa a cikin sunayen Allah akwai alwakilu, kuma ma'anar wakilin shine tsayayye wanda yake tsayawa wajen azurta bayinsa. Hakikaninsa shine ya keɓanta da al'amura na wanda ya wakilta shi ɗin, mana wanda yake wakiltuwa zuwa gare shi. Mana idan ka yi dogara ga Allah, to Allah ne ke tsaye wajen gudanar da al'amuranka, Allah ne mai maka komai.
Duk inda ka saka a gaba to kana tare da Allah. Duk inda ka fuskanta Allah madaukin sarki yana tare da kai. Jarabawa ce a gabanka, wani su ne suka saka ka a gaba, wata musiba ce, mahassada ne, a menene yake damun Allah shine kafil ɗinka, zai maka komai. Duk ko wanda Allah ta'ala ya tsaya masa to ba shi da wata matsala. Allah madaukin sarki shine mafi alkhairin masu zamantowa kafili da wakili ga ɗan adam. Zaka ga cewa ɗan adam yakan gina gidansa ya sanya jami'an tsaro, ya sanya kyamarori CCTV, ya sanya karnuka don duk su tsare shi. Wannan ɗan adam ne. Kuma a lokacin da ɗan adam mai irin wannan siffar yaske da wannan a cikin gidajensa, zai kwanta a gidan hankalinsa a kwance, saboda yana tunanin cewa akwai masu gadi. To me kake tsammanin wanda shi ko Allah ne ke kare shi? Ba kare ba, ba CCTV kyamara aka sa ba, ba ainihin wato sojoji ne ko kuma 'yan sanda ba da makamai suke tsare shi. A'a, Allah ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci sojoji, ya halicci makaman da ke hannunsu, ya halicci wannan karnukan. Duk wanda zai zo, kamar yadda akan ce ya daɗe bai zo ba, Allah ne ke kare ka. Kaga ko babu ko shakka idan har mun yadda cewa ɗan adam idan ya irin wannan yana samun natsuwa, to ashe min babu aula mu yadda cewa wanda Allah ke kare shi shine mafi samun natsuwa a doron ƙasa. Wanda ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya san cewa lalle Allah tabaraka wata'ala ya isa ya zamanto tsayayye akan al'amarinsa wajen arzikinsa da dukkanin al'amura da Allah ke tsara masa, haka talaucinsa da duk abin da zai same shi. Ya ku yan uwa muminai, lafazin wakil wanda ke magana akan tawakkali ya zo cikin Alƙur'ani a wurare da yawan gaske, wanda yake malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa mabambanta dangane da irin waɗannan kalmomi da suka zo a bambancin wuraren da suka zo ɗin, kowane wuri da irin ma'anar da yake ɗauka. Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, cikin tafsirinsa sai ya tattara bayanan yake cewa al-ma'ani kulluha mutaqariba, dukkan ma'anonin da aka kawo suka zo na al-wakil a cikin Alƙur'ani to ma'anoni ne waɗanda yake duka suna da kusanci da juna. Sai ce wa marji'uha ila shay'un wahid, kuma dukkan su suna komawa ne zuwa ga abu ɗaya. Dukkan ma'anonin da malaman tafsiri suka yi wajen fassara alwakil tare da bambancin ma'anonin da sukan zo a lokacin da siyaƙin me ake nufi da alwakil a wannan guri, ya ce to duk ma'anan suna kusa da juna kuma suna komawa ne zuwa ga kalmar nan dai ta alwakil. Ma'ana duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala ya mayar da al'amari zuwa ga Allah madaukakin sarki wajen wato tunkuɗa alkhairi ko sharri, wannan shine irin ibadar da ba ta inganta a kowa sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa umarni ya zo cikin littafin Allah a wurare da yawa da siyaƙi mabambanta da yin tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Kai ba ma nan ba, Allah madaukakin sarki ya sanya tawakkali gare shi a ɗamfare da addinin musulunci, wato yana ɗamfare da musulunci da imani, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu. Matukar kun yi imani da Allah, kun ba da gaskiya zuwa gare shi, to fa alaihi tawakkalu ko fa alallahi tawakkalu, ku dogara ga Allah din subhanahu wata'ala in kuntum muslimin, idan ku musulmi ne. Kaga wannan wata siffa ce da ya zama wajibi dukkan wani musulmi a same shi da tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, musamman akan dukkan al'amura da suke zuwa suke komowa a rayuwarmu ta yau da kullum, musamman ma a wannan zamani da muke ciki waɗanda fitintunu sun yawa. Ga sunan kamar yadda wani malami ke cewa doki ya riga ya tsinke, babu wanda zai iya kama shi, babu wanda ke da gudu irin na wannan dokin, sai dai abin da Allah ya yi kawai. Fitina ce ta riga ta taso, idan an toshe nan sai can ya balle, idan an toshe nan sai nan ya ƙara barkowa, da kuma nau'uka daban-daban, sababbin nau'i da tufafi irin na wato fitintinu da musibu, haka suke fitowa a kowane wani lokaci a wannan zamani. Yau an sace waɗannan, gobe an sace wancan, yau an kashe wannan, gobe an kashe wancan, yau waɗansu sun auka ma waɗansu, sun danne su, sun musu fin ƙarfi, an kashe su.
Yau kuma a koma a ce wannan an kashe ta, wannan an mata fyaɗe, wannan an yi kaza, ga shirin iri daban-daban. Yanzu an koma ɗalibai ake kwashewa makarantu, ana nema karatun ma ya zamanto baya yiwuwa. Kaga kullun da sabon zubi take fitowa. To dan adam ya zamanto mai tawakkali ga Allah subhanahu wataala in dai shi musulmi ne. Ubangiji ta'ala a wani wuri yake cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ku dogara in har kun kasance mummunai. Ya ku yan uwa mummunai, tabbatar da tawakkali ga Allah subhanahu wataala da muke magana akai baya kore dan adam ya tashi yayi bazalin asbab, mana bai hana ka tashi ka bi sababin abin da ka saka a gaba. Abin da nake nufi shine, baka cewa yanzu to kayi tawakkali ga Allah, Allah madaukakin sarki shi zai azurta ka, sai ka miƙe akan gadonka ka ce Allah zai kawo maka arziki saboda kayi tawakkali gare shi. Sai ka bi sababi, sai ka je kasuwa, sai ka nemi kuɗin. A'a, lafiya ce baka da shi, kayi tawakkali ga Allah ka ce to tunda na yi tawakkali Allah ai zai bani lafiya, ba sai na je asibiti na nemi magani ba. Wannan tawakkuli sunan shi, ba tawakkali ba ne wannan. Saboda yin tawakkalin baya kore dan adam ya tashi ya bi sababi na neman abin da ya saka a gaba. Ilimi ne, lafiya ne, dukiya ce, an fahimta? Duk abin da ka saka a gaba, wani aiki kake nema a wajen wani ko a gwamnati ko ma a ina ne, duk abin da ka saka a gaba sai an samu wato badlul asbab. Ina fata muna fahimta. Wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce shin ya annabin Allah, zan ɗaure dabba ta ne in dogara ga Allah in yi tawakkali, Allah zai kare ta, ba za ta samu matsala ba, babu wanda zai sace? Ina fata muna fahimta. Zan ajiye ta ne. Annabi ya ce ka ɗaure dabbar taka, an fahimta, ka sa mata da baibayi, to daga lokacin sai kai tawakkali. Amma ba ka zo ka sake dabbar barka ce ai tunda ka yi tawakkali ga Allah ba abin da zai faru. Kamar kai ne sai ka zo ka ajiye motarka akan hanya kan titi, ka ce ai ka yi tawakkali, shikenan Allah zai tsare maka ita, ba tare da ka kulle ba, ba tare da ka rufe ta da mukulli ba, ba tare da ka sa duk abin da zaka sa ba na tsaro. Wannan ba tawakkali ba ne. Ka daure ta sannan sai kai tawakkali. Wannan shine abin da ake buƙata ga dukkan musulmi. Kamar yadda na faɗa, bin sababi, aikinka, jikinka yayi motsi, ka je ka yi nema, ka yi gumi, a yi kija-kija da kai wajen neman, to tawakkalin sai ga Allah sai ya kawo abin kuma. Domin Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ba ka kana zaune ba, kana daga gida kana kiran arziki arziki sai ya zo ya same ka. A'a, dole sai ka tashi ka nema. Saboda haka tawakkali da zuciya imani ne da Allah madaukakin sarki, kamar yadda yake cewa ya ayyuhallazina amanu khudhu hidrakum. Kaga a nan ma hidrakum da yayi magana, ai yana magana a shirya ne. In zaka yi cikaro da abokin gaba to sai ka shirya, dole ka nemi makami, dole ka je ka yi training, ka samu duk abin da zaka samu na wanda zaka iya fuskantar abokin gaban naka. Ba ka zauna daga kwance kana ta ai kaza kaza ba, a'a. Khudhu hidrakum, haka Allah ya ce. A wani wuri Ubangiji ta'ala ya ce wa iddu lahum mastata'tum. Kaga shiri ne. Kaga in zaka ci karo da abokin gaba sai ka shirya. Baka ce ana yi tawakkali ga Allah saboda haka idan aka zo karawa zan fi shi ƙarfi. A sai ka shirya. Allah ta'ala sai ya faɗa ma ya ce min quwwatin wa min ribatil khayl. Sai an samu ƙarfi. Ƙarfin nan makamai ne da dukkanin abubuwan da ake buƙata na ainihin wato yaƙi. Ubangiji ta'ala a wani wuri ma yayi magana akan irin wannan rana, ya ce fa idza qudiyatus salat fantashiru fil ardi. Kaga intishar ɗin nan a bayan ƙasa shine nema, ya ce wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Dai yiwa ka zauna haka kawai ba tare da ka tashi ka bazalin juhudinka wajen neman abin da ka sanya a gaba ba. Saboda haka bin sababin nan tare da mayar da al'amari ga Allah subhanahu wata'ala da samun yaƙini ga Allah madaukakin sarki baya ɓata ladan wanda ya kyautata aikinsa. Ba wai yanzu dan an ganka a kasuwa sai a ce ai kai baka da tawakkali ba, me yasa kake zuwa neman kuɗi? Ba shi ba ne wannan. Imaninka ga Allah yana nan, kuma ka je ka nemi halaliyarka. Wala tansa nasibaka minad dunya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wato ittikali da kwanciya ba tare da an tashi an nema ba, mutum ya zamanto ci ma zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu wannan, ya tsoratar da mu. Har ma wani daga cikin masu hikima yana cewa tawakkal ala rahmani fi kulli hajatin. Ka dogara ga Allah akan dukkanin bukatunka. Duk buƙatar da ta taso maka ka dogara ga Allah.
Yace wala tu'thiranna al'ajza yawman 'ala talab, kada ka fifita gajiyawa ko da ɗai so ɗaya ne akan nema abin da kake nema, ka ce ka gaji, wallahi na kasa. Wallahi ka dage yau da gobe, yau da gobe, sai ka cimma abin da kake nema. Amma idan ka ce na yi so ɗaya ai ban samu ba, ba zan ƙara ba. A ƙara yi, kar ka fifita gajiyawa akan abin da kake nema. Yace alam tara anna Allah qala li maryamin, shin baka ga cewa Allah ya faɗa wa Nana Maryam ba alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa dan Maryam? Yace mata ilayki fa huzzul jiz'a yasaqit ar-rutab, ya ce ki je ki jijjiga kututturan dabino, jijjiga bishiyar dabinon, wato danyen dabino zai fado, ko ba haka ba? Ki ɗauka ki ci. Kaga sai da ta yi aiki ai, wannan girgiza dabinon aiki ne, ba a ce ta zauna ba tunda ta yi naƙuda ta haihu ta riƙa buɗe bakinta kawai tana jin tana cin dabinon. A sai da ta je ta girgiza shi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Yace walau sha'a an tujnihi min ghairi hazziha, da Allah ya so za ta iya tsinko dabinin ya faɗo mata ba tare da ta girgiza wannan bishiyan ba. Allah ya zai iya yin haka, amma tare da haka ya ce janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Wallahi komai yana da sababi. Idan kaga ka samu wadata, sai da Allah ta'ala ya sa wata hanya ta hanyar samun wadata. In ilimi ne, sai da ka bi ta ƙofar makaranta da wurin malamai. Idan lafiya ne, sai da ka je ka ga likita. Haka da sauran abubuwa da yawa. Duk al'amura ba sa faruwa haka kawai su fatan, face akwai sababi. Sadaka tawakkalinka ga Allah subhanahu wata'ala yana tabbatuwa ne tare da bin sababi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ainihin wato umarce mu. Ya ku yan uwa mummunai, yin imani da Allah subhanahu wata'ala da amintuwa gare shi yana daga cikin manya-manyan martabobi na tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya nakalto magana cewa daga ainihin wato mawallafin na Manazil, wato mawallafin littafin Manazil, inda yake cewa athiqatu sawadu ainin tawakkul, wato thiqa ga Allah kamar shine digon baki na idan tawakkali. Yanzu mutumin da bai da digon baki a idansa ba zai iya gani ba, ko ba haka ba? To digon baki na tawakkali shine thiqa da Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala. Sannan yake cewa wa nuqtatu da'irati tafwid, kuma nan ne ainihin main point na mayar da al'amarin kaɗin ga Allah. Da ka mayar da al'amarin, sai kake da fiƙa cewa Allah zai maka abu. Ko addu'a kake, idan aka samu rashin fiƙa, Allah ba zai karɓa addu'anka. Amma Annabi ya ce baya karɓan addu'a shi Allah daga zuciyar da take gafalalla. To shi sa ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, kana da yaqinin Allah zai karɓa. Daga lokacin da aka samu wannan shakkan, to addu'a ka ta faɗi, ba za ka karɓa ba. Amma ka roƙa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya, domin kana da yaƙini. Dama Annabi ya faɗa mana ɗayan uku: ko dai Allah ya karɓa abin da kake nema nan take, biya maka buƙata a lokacin da kake so, ko kuma ya jinkirta shi zuwa wani lokaci ko a lahira, ko kuma ya canza maka da mafi alkhairi. Mu muna roƙon Allah ne da gaggawa, yanzu yanzu muke so Allah ya mana. Kuma sannan a zuciyar tamu akwai gafala, shi yasa kake ganin ba ma ganin karɓan addu'a mu. Wani ma ya ce ai na roƙa, na yi addu'a, amma kuma a ƙarshe ma mara lafiyar nan nawa da nake ta addu'a ya warke, mutuwa ma yayi. An samu matsala tun daga lokacin, an samu matsala. Muhammad ibn Munkadir ya ce shekara 40 yana addu'a, sai bayan shekara 40 Allah ya karɓa addu'arsa, ya cika masa buri. Kai shekara nawa kana addu'a? Da yawan mu ko minti 40 ba ma yi mana addu'a. Kwarai da gaske ba ma minti 40, amma kuma so muke a cikin saƙon 40 Allah ya biya mana buƙata. A cikin saƙon 40. Wani lokaci mukan yi ganganci, duk da galibi waɗanda suke yin irin wannan zaka samu bisa kuskure ne. Amma yana da kyau irin wannan idan mutum ya je ya nabbahar a kiyaye, ba a wa Allah dole. Ina fata an fahimci wannan. Na ji wani yana addu'a cewa ya Allah, yadda muka ga koronan nan ta zo, Allah ka gaggauta kawan mana da ita. Ba mu Allah irin wannan. Ka roki Allah, Allah ya kawar, kuma kai ɗin ka canza halayenka da ɗabi'unka. Allah madaukin sarki shine mai jin addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Shi Allah shi nasa ne, in ya so ya baka a take, in ya so ya jinkirta, domin ya fi ka sanin menene ya dace da kai, yaushe kuma abin ya dace da kai. Baka cewa kai yanzu yanzu kake so. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake nufi da fiqa ɗin nan shine tsantsan dogara ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda ainihin wato bakin idan nan shine mafi daraja a cikin idan mutum.
Wanda yana kallo da shi ake kallo. Ka kalli ko matarka ta aljanna mana, me aka ce mata? Hurul ain. Wannan hurul ain din me aka ce? Shine hur din daban, al'ain din kuma shine idan ta aka danganta sa da wannan bakin idan. Aka ce shine tsananin baki a cikin tsananin fari. Wato idan ta fari fat ne wannan farin idan, sannan bakin da ke kai baki kirin ne. Haka ya kamata a ce baki kirin ko baki wuluk, to haka yake. Wanda shi kanshi shine kyau, da shi ake kallo, da shi ake iya ganin duk abin da ake so a gani. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ƴan uwa masu albarka, dogaro ga Allah subhanahu wataala da tawakkali a gare shi abu ne wanda ake neman sa a cikin dukkan al'amura na rayuwa, a cikin duk abin da muka sanya a gaba. Duk abin da ɗan adam zai yi misali wajen wato gujewa abokanan gabansa, to ana buƙata ya zamanto yayi tawakkali ga Allah ne. Wato in ka guje ma wancan, to gudu wurin Allah. Kar ka gudu wajen boka, kar ka gudu wajen wani mai gida ka ce ai tunda wani na nan shi zai bani kariya. A'a, in ka guje ma wani, guje wurin Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa fa'arid anhum, ka kauda kai daga barin su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wataala, wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zamanto wakilinka, wato wanda zai tsaya maka. Allah shine shauti ɗinka, shi zai tsaya maka akan komai. Sannan ana buƙatar tawakkali lokacin da ya zamanto cewa wato su kansu halittu ‘yan adam ko abokanan kasuwancinka ko wanda kuke hulɗa da su sun juya maka baya, to kai kuma ka dogara ga Allah. Can kai ne ka guje musu, yanzu nan su suka juya maka baya, to ka dogara ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah tabaraka wataala ya ce fa in tawallaw faqul hasbiyallah. In suka juya baya, suka barka, suka manta da kai, yanzu ba da kai ake ba, to ka ce Allah ya ishe ni, in hasbi Allahu la ilaha illa huwa, wanda yake babu an bauta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. Sai Allah ya baka mafita. Dan da yawa wasu idan irin wannan ya faru sai ga mutum yana komawa zuwa ga boka ko dan duba ko kaza ko kaza ko kaza, wanda mun keɓance huɗu ba musamman akan wannan, da irin yadda suke sace wa mutum imani. Mutum ma ya yadda da su yana iya rasa addininsa, wanda babu kuma asara da ta wuce wannan. Allah ya tsare mu. Sannan kuma ana buƙatan tawakkali ga Allah, wato a samu yaƙini da cewa dukkan al'amura to suna tahowa ne daga wurin Allah, kuma suna ainihin wato komawa zuwa gare shi ne a wurin ibada da sauran al'amura da aka sanya a gaba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ce fa abuduhu wa tawakkal alai, ka bauta ma Allah ka kuma dogara ga Allah din. Sannan a lokacin da ɗan adam yake jin tsoron wato aukowa na shaidan, abokin gabanmu na farko shine shaidan, kamar yadda Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shine babban abokin gaba. To nan ma ana buƙata ne dan adam ya dogara ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun alal ladina amanu. Shi shaidan ba shi da iko akan gaba da suka yi imani. Wanda suka yi imanin ba su tsaya ga imanin kadai ba, Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suke dogara ga ubangijinsu, shaidan ba shi da iko akan su. Zai yi yayi yayi ya ƙawata musu sabo, ya ƙawata musu al'amura, amma ba zai samu dama ba da iko na ya cutar da su, balantana ya ainihin wato samu nasara su saba ma Allah subhanahu wataala. Da sauran ababen da za mu ji a cikin wannan huduba, muna fata Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Akwai wata baiwar Allah wanda na ganta a yanzu tana buƙatar taimako, an yi mata aiki a ainihin wato cikinta, an cire mata kansa har sau biyu, ga kuma abin yana nema ya sake dawowa. Za a yi mata wato CT scan kamar yadda na ga takardar take bayani, za a yi mata shine akan naira 45,000. Amma akwai wani asibiti da na manta wani asibiti ta faɗa, ina tsammanin ko a Kano ne ta ce za a iya yin shi ƙasa da haka, shi kuma kimanin naira 30,000 da wani abu. Akwai dai bambanci wuraren kuɗin da ta faɗa, na ga kuma takardun. Yan uwa da Allah a yi ƙoƙari a taimaka ma wannan baiwar Allah. Sakamakon aikin nan har mahaifanta an cire mata, an cire mata mahaifa. To kun ga akwai buƙata a tallafa mata, kuma ba ta da kowa sai musulmi, sai Allah subhanahu wataala, sai kuma yan uwa musulmi. Tana na gargashin wannan bishiya na ainihin wato dalbejiya. Bayan an idar da sallah za a ainihin wato ga wannan baiwar Allah, sai a yi ƙoƙari a taimake ta bakin gwargwadon abin da Allah tabaraka wataala ya hore ma kowa. Sannan kuma kada a manta da masallaci kamar yadda aka saba, shi ma yana buƙatar taimako. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Alhamdulillahi la sharika lah. Alhamdulillahi la sharika lahu fi mulkihi ولا مانع له في أمره، هو المتفرد بالأمر كله سبحانه وبحمده، وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بعثه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، التوكل على الله عز وجل هو يقين بعظمة الله وربوبيته وهيمنته على الحياة والوجود والأفلاك والأكوان. التوكل قطع القلب عن العلائق ورفض التعلق بالخلائق وإعلان الافتقار إلى متحول الأحوال ومقدر الأقدار، فهو صدق الاعتماد على الله عز وجل في جلب المصالح ودفع المضار. التوكل إيمان وسكينة واطمئنان، ثقة بالله تعالى، وأمل يصحبه العمل، وعزيمة لا ينطفئ وهجها مهما ترادفت المتاعب. يقول سعيد بن جبير رحمه الله: التوكل على الله جماع الإيمان، والتوكل يا عباد الله أجمع أنواع العبادات وأعلى مقامات التوحيد وأعظمها وأجلها. قال ابن الأثير رحمه الله في أسماء الله تعالى التوكل، وهو القيم الكفيل بأرزاق العباد، وحقيقته أنه يستقل بأمر الموكل إليه. والمتوكل على الله هو الذي علم أن الله كافل رزقه وأمره فيركن إليه وحده دون غيره. وقوي التوكل لا يهزم إذا بذل السبب، والملح في الدعاء لن يخذل. أيها المؤمنون، ورد لفظ الوكيل في القرآن الكريم مرات عديدة، وذكر فيه المفسرون أقوالا كثيرة. قال شيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله: المعاني كلها متقاربة ومرجعها إلى شيء واحد، هو أن التوكل من يتوكل عليه فتفوض الأمور إليه ليأتي بالخير ويدفع الشر، وهذا لا يصح إلا لله وحده عز وجل. ولقد جاء الأمر به في كتاب الله في أوجه متختلفة وسياقات متعددة، بل لقد جعل الله التوكل مرتبطا بالإسلام والإيمان، فقال الله عز وجل: إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وقال جل وعلا: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. أيها المؤمنون، إن تحقيق التوكل لا ينافي السعي في الأسباب، فإن الله تعالى أمر بأخذ الأسباب مع أمره بالتوكل، فالسعي في الأسباب الجوارح طاعة لله، والتوكل بالقلب عليه إيمان به، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. وقال تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. وقال جل وعلا: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. فالأخذ بالأسباب مع تفويض الأمر لله تعالى والثقة بأنه جل وعلا لا يضيع أجر من أحسن عملا هو من التوكل المأمور به. أما القعود عن ذلك فليس من التوكل في شيء، وإنما هو اتكال أو تواكل حذرنا منه الرسول صلى الله عليه وسلم. وصدق القائل: توكل على الرحمن في كل حاجة، ولا تؤثرن العجز يوما على الطلب. ألم تر أن الله قال لمريم: إليك فهز الجزء يساقط الرطب، ولو شاء أن تجنيه من غير حزها جنته، ولكن كل شيء له سبب. أيها المؤمنون، الثقة بالله تعالى من أعلى مراتب التوكل على الله عز وجل. ونقل ابن القيم رحمه الله عن صاحب المنازل قوله: الثقة سواد العين التوكل ونقطة دائرة التفويض. قال ابن القيم رحمه الله: والمراد هو أن الثقة خلاصة التوكل ولبه، كما أن سواد العين أشرف ما فيها. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من المتوكلين عليه حق توكله. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني الله وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد في الدنيا والآخرة وله الحكم وإليه يرجعون، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إن التوكل على الله عز وجل مطلوب في كل شؤون الحياة، بيد أن هناك مواطن ورد فيها الحض، أي الحرص على التوكل والأمر به أكثر من غيرها. ومن تلك المواطن عند إعراض العبد عن الأعداء، كما قال تعالى: فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وعند إعراض الخلق عن العبد، كما قال تعالى: فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. وعند اليقين بأن مرجع الكل إلى الله سبحانه وتعالى، كما قال تعالى: فأعبده وتوكل عليه. وعند خشية بأس الأعداء والشيطان، كما قال تعالى: إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. وها هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يعلمنا دروسا في التوكل، كما في الصحيحين حينما جاءه مشرك وسل سيفه فوق رأسه وقال: من يمنعك مني يا محمد؟ فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم بكل ثقة قائلا: الله، أي أن الله هو الذي يمنعني منك. فرجف المشرك وسقط سيفه وعلم أنه لا يمكنه إيذاء النبي صلى الله عليه وسلم بسبب حفظ الله له وحسن التوكل النبي صلى الله عليه وسلم على ربه. وكذلك قصة الغار المشهورة في الهجرة إلى المدينة النبوية، حين كان المشركون يتبعون النبي صلى الله عليه وسلم، وكان معه أبو بكر الصديق رضي الله عنه، فمر المشركون بجانبه فتحة الغار، فخشي أبو بكر أن يراهما المشركون، فاطمأنه الإمام المتوكلين صلى الله عليه وسلم قائلا: ما ظنك باثنين، ما ظنك باثنين الله ثالثهما. فكان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم مثالا حيا للتوكل على الله. ومن تلك المواطن أيضا حينما يسلم العبد الأمر لله مطلقا ويكتفي به جل وعلا، كما قال تعالى: وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وعند الرغبة في نيل المحبة الله عز وجل، كما قال تعالى: فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. ثم اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المسلمون من جنه وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدون الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق إمامنا لما تحب وترضى. اللهم وفق إمامنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وأيده البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الحق وتعينه عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، اعتدلوا, a daidaita sahu, a daidaita sahu, halu bainal manakibi wa suddul khalal, a daidaita sahu, haɗa kafaɗa. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.